Na ga akwai bukatan yi magana saboda taro ne na ƙungiyar ɗalibai, kuma akwai matasa masu ilimin addini mai zurfi a wannan taron, maza da mata. Kare wannan addini namu da ilimin da Allah ya ba mu wajibi ne a kanmu. Kamar yadda Farfesa ya faɗi, jazaman ne mu mai da shafukanmu na Facebook, TikTok, Twitter, Instagram, Telegram da sauransu wurare ne na yaɗa addininmu da al'adunmu. Domin tura wannan, Allah ya ji kan Malam Sa'adu Zungur, ya faɗa a cikin wata baiti nasa na waƙe, yake cewa duk misalin nan na Amurka babu mai kyau ko ɗaya akan shirin tsarin mulkin Najeriya. Don haka tuntuni, kamar yadda Allah ya gaya mana, ba sa son mu, suna burin mu zama arna kamar su. To wannan shine fatansu da burinsu, mu dawo kamar dabbobi, mu rayu ba mu da addini, mu rayu ba mu ganin girman Allah, ba mu ibada, ba mu da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine burinsu, kuma shi yasa suke shigo da irin abubuwa da yawa daban-daban don su kawar da hankalinmu akan abin da ya shafi addini zuwa ga kare kanmu da kare addininmu. To bai kamata ko mu mu zamo mu shagalta a wannan ba, mu ma wajibi ne mu ɗaukaka addininmu. Akwai 'yan mata guda biyu ko uku a social media, duka yaran arewa ne. An ɗauki ɗawainiyansu da nauyinsu na ƙoƙarin cusa wa'annan abubuwa da kuka ake faɗa a cikin al'umma cewa mace ta samu 'yanci. To mace ta samu 'yanci fa shine a mai da mata a zo ana ɗaukar su tsirara, ana nuna su a bainar jama'a, wanda irin su Jennifer, wata mawaƙiya Amurka, irin wannan abin ta taɓa buɗe al'aurarta a cikin filin waƙa, amma yau ta wayi gari ta dawo ta musulunta. To su suna shiga musulunci, mu kuma suna cuso mana ne kafirci. Don haka don Allah, don Allah mu tashi mu yi aiki kai tsaye na tsare addininmu. Bari ba ku ɗan wani kissa kaɗan da ya ɗan faruwa a wannan ƙasa tamu a lokacin shigowar turawan mulkin mallaka. Sun zo sun samu mutanenmu kwarshuwa suna da ɗoshore, tada ne ɗoshore, wadda mutanenmu suke amfani da shi, da turawa ya same su da shi. Sannan suna amfani da wani da ake ce masa caku basir, duk da turawa ya same su da shi. To amma da yake so ya juya su akan wannan su koma kan nasa, sai ya je kirkiro sigari. Da ya kirkiro sigari, sai ya sa ta a cikin gwangwani, sai ya mata suna mai basir. Idan mutum zai saye ta kobo 2 da sisi, to zai samu kobo 2 da sisi a ciki. Eh, kyauta suka fara bayarwa, amma da kuɗi za ka saya kuma kuɗin ka na ciki. Don haka da haka suka yaɗa shan sigari a cikin al'ummar mu, ya yaɗu ya zama mana alaƙaƙan yau ba sigari ba, da ƙwayoyi da kayan shaye-shaye duk daga wajajen su ake shigo mana da shi yankunan mu. Don haka waɗannan abubuwa sai mun yi aiki da ilimi, mun yi aiki mai zurfi da goyon bayan manyan-manyan malamanmu da Allah ya ba su ilimi mai zurfi wajen daƙile irin wannan da kuma fasadin da suke ƙoƙarin yaɗawa a cikinmu. Wata gidan talabijin a Nijar sun fassara jawabin da wani bature ya yi lecture a wata university a cikin Amurka. Abin da suke faɗi cewa kar su bar mu mu zauna lafiya. Tabbas haka ne. Wallahi 'ya'yanmu mu na Afirka ba jahilai ba ne, 'ya'ya ne masu basira. Akwai wani abu da na fahimta ni, na ce kai duka yaran mu ba wanda, duk wani mutumin Afirka ba wanda ba zai iya haddace Qur'ani ba, sai dai wanda ba a kula masa ba. To sai na saka yara na akan wannan tsari. Wallahi tun daga na farko, ɗan da na haifa na farko, har zuwa kan na shida yanzu, dukkan su ba da ta Qur'ani ne. Ashe kenan ƴaƴanmu suna da basirar da za su iya haddace littafin Allah complete. To ya za a yi ilimin boko ya zama musu wani matsala ko ya ba su wahalar rashin gane shi ko wani abu? To idan aka bar mu akan ilimi, ƴaƴanmu suka samu ilimi mai kyau, suka samu fahimta mai kyau, to kenan sai suka ce su turawa za su zama ba su da amfani. Don haka ba za su taɓa barin Afirka, musamman mu ƙasashenmu na musulmi, mu zauna lafiya.
Ya aka yi?
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama Tunda ka gama karatunka, me zai hana ba za ka cika aikin ɗan sanda ba?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.